Assalamu alaikum masu kalmar sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu, ga mu a garin Abuja, wato kamar yadda muka tako muka kawo wa wato Alhaji Ali har Gwagwalada, muka kawo masa ziyara. Wato Alhaji Ali dai wato uba ne na Jamus, wanda gabaki ɗaya a duniyar dambe wasu suna jin sunansa amma ba su san kowaye ba. To yau gashi Allah ya kamu da ni da Ramadan Garba da kuma Mamman Bashar Balle ta sarki na masu aikin dambe, wanda muka kawo wa Alhaji Ali Mai Zinare, wato har ofis ɗinsa muka kawo masa ziyara. Alhaji Ali, ga ziyara mun kawo maka da babban yaron ka Ramadan Garba Ramadan, wanda muka zo mu gaishe da kai a cikin wannan ofis naka. Kamar yadda muka ce dama muna so mu tako garin wannan Gwagwalada mu zo, gashi Allah ya kawo. Haji Ali, me zaka ce da wannan ziyara da aka kama?
Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya, ba wai kun kaɗai ma da kuma, ina yi kowa fatan alheri da kyakkyawan. Kuma sannan ina murna da waƙa zuwa da kuka yi, yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya maishe ku gida lafiya. Kun zo akan dalilin wasa wadda za a gabata a nan DVD gidan Ali Zuma. Kuma wannan dalili yasa kuka ga cewa bari ku zo ku kawo mini ziyara. To na yi murna da wannan zuwa da kuka yi, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah shi maishe ku lafiya. Allah ya sa kuma a yi wasa lafiya, a wace lafiya.
Na'am.
Allah alherin da ke ciki Allah ka sada kuma da shi gaba ɗaya, kuma shirin da ke ciki Allah shi kariya.
Alhaji Ali, kafin mu je ga Mamman Bashar Ɗanliti, Alhaji Ali, duba da kai Jamus ne, kuma da yawa inda kuke wa Jamus hidima a faɗin duniya, da yawa wasu suna gani suna ji amma ba su san ma waye mai yi ba. Yau dai gashi Allah sa ga ka, wacce shawara za ka ba wa musamman su yaran naka Jamus a ɓangaren harkar wasa, kamar yadda ga suke tafi da wasansa a wannan lokacin?
To gaskiya akwai abin da ya faru cikin kamar sati, ina ganin zai kai kamar tsawon sati 2 yanzu a misali, wanda ya faru akan Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da shi da yaron nan Dani na ɓangaren Gurmada. To na so in yi magana a kai, to amma sai ya kasance su shugabanni na ɓangaren mu arewa, irin su duka wannan garkuwar jama'a ɗin nan na nan Kano. Duk na ɗan ji sun yi bayani, to amma na kira shi shugaba cewa da shi Alhaji Baba Gambo na ɗan Kudu, mun yi tattauna da shi kan magana, ya ce to yanzu wannan magana ai suna nan suna tattauna a kai da shi da irin su Alhaji ya kashin kare shugaban da Gurmada. To abin da na gani a kai, kai Mamman Bashar Ɗan Liti, gara da Allah ya sa ana tare da kai. Akwai kuskure wanda ya shaho daga ɓangaren alƙalin wasa. Amma kuma wannan kuskuren kuma kuna da laifi a cikin shi. Da abin da ya sani ce a laifi a cikin shi, ta dai ni wasan na ɗauko ta ne daga baya. Ba wai wasa ce wadda zan cewa na fahimta inda aka mai da gaba gaba ɗaya ba. Dan ni akan in fara bibiyar kallon dambe, in ɗauki dambe da muhimmanci, gaskiya akan wannan.
Kan Ramadan.
Akan Ramadan na ɗauki kallon dambe da muhimmanci. Dan saboda mai yawanci kaga shi Salisu ga yana shugaban wannan ciyaman hana gada.
Hana gada.
Shi ya sani wani lokaci ma zai iya kira na ya tura mini wani bidiyo ya haka na kallon dambe, in yi watsi da su haka dai, ban ma damu da yan kalla ba. Akwai wani lokacin da zai ce mini kai zo mu je nan ko je mu je mu ɗan kallo, irin lokacin su garkwacin da suna ɗan yin lokaci da nan. Duka dai in yi banza da abin, ban ɗauke shi da wani muhimmanci ko ba gane ba.
Haka ne.
To amma yanayin hazaƙar da wannan yaron kai yana bibiyar hankali a hankali da ya abu ya ɗan zo ya ɗan fara shiga ƙwaƙwalwa na bibiyar da nake musu.
Gaskiya ne.
To kuskuren da nake so in kawo muku, kai Mamman Bashar Ɗan Liti, kai ne kusan in ce mu dai ɓangaren arewa a wannan harkar wasa uba kake na kowa. Sannan kuma ba wai dan gaban ka ne zan faɗi wannan magana ba, ƙoƙarin da kake yi a wannan wasa, a dai maganar da ake yanzu, babu wani mai wanda ya da gidan dambe wanda ka wannan ƙoƙari na haɗa kan jama'a da son 'yan wasa da nuna musu hanya yadda ya kamata su bi akan wasan. To duka dai abubuwan suna da yawa, ba zan iya lissafa maka su. To amma kuskuren wanda nake gani a kai, idan aka buge ɗan dambe ya faɗi, a misali wanda ya bige ya faɗi, bai kamata dan ya koma bugu ne ba a ce kuma sai an wannan bugun wannan kisan ya goge. Wanga na ɗaya daga cikin in dai za a ci gaba da yin haka, ina mai maku tabbaci Wannan matsalar to yanzu aka fara. Amma a yi ƙoƙari a gyara, ko da ɗan dambe ya bige ɗan dambe, ko da ya tashi ya ƙara mishi, to kada a ce ai wannan kisan ya goge shi, a bashi dai matsayin kisa kawai a raba. Saboda in ka kula, shi ɗan damben nan lokacin da wannan abin zai faru gare shi, lokacin da zai mayar ma abokin damben shi bugun nan, shi fa bai ma san yayi ba, saboda cikin hushi zai yi abin. To kai kuma da kake da hankalinka kana kallon shi, kana gyaran ɓanna da ɓanna, kaga ba zai yiwu ba. To abin da ya faru da Alasan da Dani ke, in ka kula ba, Alasan ya buge Dani. To tashin da ya yi ya kai ma Alasan bugu, to shi abin nan alƙalin wasa lokacin da zai rabawa din, sun riga sun kai ma junansu bugu, to kawai sai ya bar suka ci gaba. In ka kula, dalilin da ya sa faɗan abin ya zama faɗa kenan. Ai shi Dani shi ya fara bugun Alasan, kaga kenan bai ji daɗin kisan da Alasan ya mishi ba. To lokacin da ya kai ma Alasan bugu, shi kuma Alasan haga ya ji zahin wannan bugun da ya mishi, tunda ai ya bige shi, ta kuma zai tashi ya kai mai bugu? To kaga kai alƙalin wasa da kake kallo da ku jama'a waɗanda kuka da haƙƙi a cikin wasan nan, bai kamata ku bar wannan damben ya ci gaba ba a lokacin, sai a yi yanda za a yi a raba wannan damben tun kame ya yi nisa.
a raba
Da an yi haka, da wannan matsalar ba za ta faru ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Ali, alhamdulillahi, wannan shawara taka kamar yadda ka bayar da kuma farko, wato shi Mamman Bashir Ɗanliti, shi ma za mu so mu ji ta bakinsa. Wato kamar yadda Alhaji Ali ya ce akwai laifin Mamman Bashar a kan lafari, misali ko da hukunci ne bai yi wa lafari ba, shi ma lafari da nasa laifi. Mamman Bashar, me za ka ce da wannan magana ta Alhaji Ali?
Gaskiya to ya wani zan ce Alhaji Ali gaskiya shawara ne ya kawo, kuma shawarar shi mai kyau ce. Kuma ga yadda ya ga nazari ya yi lissafi, haka nan ne. Na farko Alasan ya buge shi, ya nuna bai yi ta ba. To ni ban san mata yadda aka yi aku ba da ba. To kaga kamar Alhaji Ali ba da shawara ɗin nan, ya ce kamata ya yi lokacin da aka buge mutum, ko da ya taso ya ƙara masa, sai dai a yi masa gargaɗi na wannan ƙaramar da ya masa, amma kisan nan ya tabbata. Eh, dan lokacin da ɗan damba zai kwaso shi ba bai ma san ko menene ba. Eh, ba ma ki ragas akai.
Gaskiya ne.
Eh, shi ya sai ya faɗi, shi kuma wannan bai faɗi ba. To kaga kowa da irin yanayin iliminsa, kaga shi iliminsa da ya riga ya hango wannan shawarar da ya ba da shawara ce mai kyau, da kuma ba wani wanda ya taɓa cewa ya kamata a gyara wannan abun nan.
Gaskiya ne.
Kuma bana zan ga Alhaji Ali, akwai mutane da ana yin dokokin waɗansu suna warwarewa. Na farko ko ana kwanan nan ma akwai waɗansu ƙungiyoyi da suka magana, akwai dokokin da aka sa suka ce su san ma ba dokar su bace ba. Eh, amma maganar da ya kawo za mu duba magana yi fi sabilillahi a jami'a mu yi ƙoƙarin mu tunatar da wannan abin, dan farkon abin da ya faru ma kamar yana wurin an buge Dani. To amma lokacin da aka karab din, shi Alasan yana ganin kamar cewa ya taba shi, kuma shi Rafali na ganin kamar sun doki juna. Sai kuma shi Alasan yake ganin kamar cewa ai naushi, ai kisan ma bai masa yadda yake so ba. Ko ba ga shi kuma wancan damun Dani ka kula damban Dani kullum zaka samu cewa dambansa kullum ya damba guda biyar sai ka samu rigima guda biyu ko uku. Shi dama haka yake. To kaga akwai irin wannan abubuwan da za a samu a gyara. Ina godiya da shawarar da ya ba da, kuma irin wannan shawarar da ya kamata a dinga ba wa mutane, ka ɗauko idea ɗin abu da zai gyara wasan, ba wai ka zo ka ɓata ba. Ka san akwai wanda suke ɓatawa, kamar yanzu irin wannan abin da ya faru, mutane da yawa waɗansu sun yi da banganu daban-daban wanda su na ɓatawa ne ba na ƙoƙarin ya za a yi a gyara ba. Kuma kamata idan kana bibiyar abu yau da gobe, to ya kamata ka gane cewa wannan abu aka yi wani abu kaza ba daidai ba ne, idan aka yi wani abu ga gaskiya ne, ya kamata a gyara. To da haka
To Mamman Bashari, ni ma ina da tambaya. Wato a iya lura ta da na yi, na kalli wannan wasa da aka fafata, ina ganin kamar wannan shine hukunci na farko da aka fara yi wa mutum wanda ya taɓa irin wannan abin. Idan na kalli, akwai wasan da aka buga tsakanin Dogo na Karkana da Gali Shagon Dogon Auta, wanda Dogo na Karkana ya buge Gali Shagon Dogon Auta, ya miƙe yana wannan rawan, yana tashi kuma ya naushi shi. To jama'a suna ganin cewa ne kamar wannan abin bai taɓa faruwa ba. To ka musu bayani da musu gamsu akan irin yanayin wanda
To ai ka san abu kamar Alasan, irin su Ramadan, irin su wani abu idan suka zo suka yi, ka gane, da suka garkuwar Cindo, su waye, su Mai Takwasara, duk suka zo suka yi irin waɗannan abubuwan, su nasu ne ake gani. Tunda shi kaga ba a mace kwanan nan din Dani an yi dogon shi shagon Dan Bature, shi Dani ne ɗauki baban Dan Bature ya buga da ƙasa, ɗaukar shi ma ya buga da ƙasa, amma ba a gani ba saboda shi Dani ba bai je irin wannan ƙololuwan ba. Dole idan mutum yana da ya girma ko ana son shi, akwai abubuwan da ya kamata ya kiyaye, ya tsantsara waɗansu. Ba wai zama gwani, za ka iya zama gwani, amma kuma yi maintaining ɗin gwanin naka Sarkin shine wahala.
Gaskiya ne.
Da haka abubuwa ne suna ta faruwa irin waɗannan abubuwa da biya, amma kamar yadda Alhaji Ali ya faɗa, wannan abun da wanda ya hango inda bata faru akan Alasan ɗin ba. Da kuma shi kuma Alasan akwai ɗan giɗi, akwai ɗan daman kaɗan da in ka kula yaron ƙarfinsa ya kawo, kuma ya ɗan so ya damu kowa. To dole in yi wani abu wanda ba kuskure kaɗan za a yayata shi fiye da yadda kake tsammani. To da haka shawara da ke ba da, kamar da shawara Alhaji, ba a zuwa ka ce a ka zo malami ne kamar ni aka ga yanzu malami ne a harkar dambe, kamar yadda shi Alhaji Ali faɗa.
Gaskiya ne.
Ka je ka kawo ɗalibanka, ka kawo ana kula da su a lafiyar su da abin da za su ci da ya su ci gaba da shawarwari. Ka san rikon yaro ba akwai wahala. To rikon ya ƙaramin ɗan dambe mai neman suna to akwai wahala, sai ka tafi can wurin ya sake dawowa can, sai ka tafi can. To kuma a matsayin ka nan aka kawo ɗanka karatu, kada malami ya hukunci kuma ka zo ka ce a'a, ai hukuncin nan da malamin nan yayi ba daidai ba ne, ɗanka ya ɗebe ya bar makarantar. Ka cuce shi. Eh, shi malamin nan ba fasa zai ba.
Mm.
Ba mamaki zai iya ɗauko waɗansu ƴan ƙananan yara ƴan muri-muri kuma ya ƙara zuwa ya karantar da su, su kamo kai ba gama saukanka ba, su wani ya zo kuma ya saukanka kuma baya. To da haka shawarwari ya samu wannan abin da Alhaji Ali ba da shawara ce ta gari.
Gaskiya ne.
Kuma abin da sa mutum ne mai nutsuwa, mai hankali, kuma da ya yi lissafin irin waɗannan abubuwa.
To.
Don kaga a kwanan nan ma yanzu aka mai mana da kai ta Alhaji Ali. Shi duk mai taimakawa, mai ba da sponsor, mai taimakawa, in ya faɗi magana dole a ji maganarsa.
Gaskiya ne.
Amma kai da baka iya ba da ko naira 10, baka iya taimakawa, sai dai kana can kana abu ka mu sani ba, kuma ka zo ka ce wai zaka mana tsawa ko kuma zaka ce zaka mana wani abu da dole, ba za mu saurare ka ba, saboda kai baka ma san zafin abun ba. Dala ka 50 zaka, dala naira 200, naira 50 zaka sa katin abin da ta ka waya ka kalla, kawai ka zo ka dinga ba mu wani instruction. Ko wani na ce wanda ya ba da instruction din cewa wani wai ko wane ne kuda a Gurmada ko autan Gurmada ko wane ne shi ya ba da cewa ai in ba ku bar Kano ba wani ma wai ka je gidan Ado Bayero ka zauna, ya san Ado Bayero ba.
Mm.
To kaga irin wannan abubuwan kai ba san ka ba, ba san kowa ne kana yi ba, amma kana zuwa kana hura wuta. To kamar da Salai Ali suke yi a sanan da yawa, irin Salai Kabiru da ga su yanzu kashi akari yayi magana da yayi magana shi kashi akari magana ce ta hankali, ta nutsuwa, kuma ta daidai ta shugaba, tunda ai caye shi fa bai ce a bar jihar Kano ba, amma ya ce hukuncin da aka yi wannan ba a mai daidai ba, ba a daidai ba, kamata ya yi a ce hukuncin ya baka. Kaga a matsayin da shugaba gwargwado ne wani faɗa na daidai na magana da ya faɗa wannan shi kaga a wannan, saboda mabiyan da suke bayansa idan bai yi magana ba za a ce bai yi magana.
Gaskiya ne.
To da haka muna godiya Alhaji Ali da kuma abubuwan da kake yi kuma da shawarwari da ka ba da, Allah ya saka da alkhairi.
To Ramadan, me za ka ce wa mai gidanka da wannan ziyara da aka zo kai ne yanzu ka rage mana a wannan guri?
Gaskiya ne, to ba abin da zan ce, na yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya bani dama na tako ƙafa tun daga Kano na zuwa Abuja na kawo mai gidana ziyara. Ba abin da zan ce, na yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, kuma na ji daɗin murna haɗuwa da shi. Na san shi kuma yanzu ya san ni. Ni da dai dama shi ya san ni, bai taɓa gani na face to face ba. Da ni ma ban taɓa gani face to face yanzu kuma na gan shi kuma na ji daɗi, na yi wa Allah godiya.
Gaskiya ne. To Alhaji Ali, a ƙarshe me za ka ce?
To a ƙarshe ina ƙara ba da shawara ga Gurmaɗa.
Mm.
Wannan Alhaji Mamman Bashir Ɗanliti ɗin nan su mishi adalci.
Mm.
Adalcin da za su mishi, su san cewa shi uba ne na Jamus, uba ne na Gurmaɗa, uba ne na Kudawa. Don haka idan matsala ta taso, kamin su yanke wani hukunci, to su neme shi shawara.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Don su bar ganin cewa suna da dama ko supporters ko shugabanninsu, duk wasu yaran nan mahi yawancinsu da suke ganin su da hazaƙa da wani training da wani waye, duk sun samu da ƙarƙashin shi.
Gaskiya ne.
Ashe ko idan matsala ta taso ya kamata kamin su zartar da hukunci su neme shi shawara, tunda shawarar da za su neme shi zai ba su mai kyau kuma su ma za su ba shi mai kyau, sai a taru a haɗa kai, tunda dai sana'an nan da yaran nan ka yi dukansu gaba ɗaya ɗinsu da Gurmaɗa da Jamus da Kudawa duka sana'a ce wadda ya zo ya kasance ana yin ta ta haɗin kai, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, babu gaba.
Gaskiya. Mm.
Wani ma za ka same shi kila garin su guda ko kuma ma gidan su guda, to wannan sai ka ce ka zo ka sa saɓani tsakanin su, kaga baka mashi adalci ba.
Gaskiya. Mm.
To dan haka ni ina son su mai wannan bawan Allah adalci, dan ni dai ban ce wani ba, ina ganin ƙoƙarin shi gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina ganin ƙoƙarin shi, dan haka ina muku fatan alheri yadda kuka zo lahiya, Allah shi mai shi ku lahiya gidajen ku.
To gaskiya ne. To Alhaji Ali, gaskiya ne. To godiya muke Alhaji Ali, Allah saka da alkhairi da wannan shawarwari da ka
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Usman, to ni zan ba da sako da ga yan kallon da suke Najeriya ga baki ɗaya, da wanda za su kalla a YouTube, da wanda za su kalla a gida waje, a kuma wanda za su kalla a ƙasashen waje, da yan Da suke kallo da sauran 'yan ƙasashen mu daga baki ɗaya.
bayar a koda yaushe. To. Na'am. To. Na'am.
Gobe idan Allah ya kai mu zuwa ƙarfe 10, 9:30 za mu fara fafata dambe a gidan 1 ga wata, 1 ga wata Na watan tara, in Allah ya da, a gidan Ali Zuma Ɗan Yabo za a fafata damben nan fiye da yadda baka tsammani, wanda muna duk lahiyar mutane suke Abuja ga baki ɗaya.
na tara.
Duk ba wani wanda zai ƙarya. Gobe ku biyo mu cikin mazaje ta daro don Musbahu Kano da Africa Dan ba African News da sauran tashoshi.
Dan ba African News. Irin Damban Ali Zuma.
Za ku ga cewa mu ba za mu yi ƙarya ba. In ka ji mun ce akwai ɗan wasa wani a ciki ya zo, to ɗan wasan nan wani ya zo. In muka ce da wani da wani za a yi, to da wani da wani za a yi. Ku biyo mu Abuja, in Allah ya da za mu ci gaba daidai, za mu fafata wannan dambe mai albarka a gidan Ali Zuma sabo da yamma.
To, mun gode, Allah saka da alkhairi.